Tana ta kalle kallonta, ta ɗago tana kallon shi. Wani irin relief ya ji ganin idon ta ba hawaye. Shiga ya zauna, driver ya tada motar suka tafi. Tafiyar 8 minutes suka isa anguwansu. Gini ne uniformly masu kyau, duk iri ɗaya da red bricks. Bambancin wani da wani kawai motocin da ke fake ko kuma yadda flowers ɗin ke jere. Bin ko ina da kallo ta riƙa, zuciyarta na ci gaba da bugawa. Har compound ɗin driver ya fakin, tsayawa yayi yana kallon ta bayan ya fito daga motar. Ganin ta ki fitowa ya ce, "You can come out, ba mota ta bace." Ɗauke kanta ta yi a sanye ta fito ta bi bayan shi. Murɗe ƙofan falon ya shiga da sallama yana kalle-kalle. Vanity table ɗin falon ya ajiye boxes ɗin hannun shi. Batul ta ƙarasa ƙarasuwa cikin falon. Aisha ce ta sako a guje daga kan bene ta zo rungume shi da murna tare da lumshe ido, shi ma ya rungume ta sosai. San bata lura da Batul da ke bakin ƙofa ba. Cikin muryar shagwaɓa ta ce, "Babe, shine ka daɗe a Nigeria, ina ta jiran ka, ka kawo min pizza." Idon ta ne ya faɗa kan vanity table ɗin, ta juya za ta ɗauko kwalin cike da murna. Cak ta tsaya ganin Batul a bakin ƙofa. Lokaci ɗaya komai ya tsaya mata, zuciyarta ne ya shiga bugawa da sauri da sauri tana kallon Batul da ita ma ke kallon ta duk a mugun tsorace. Take hakan bai nuna a fuskar ta ba. Dawowa ta yi da baya tana kallon Abu, idon ta ya cicciko ruwa tana kallon idon shi ta fara mishi magana da ƙyar. "Aliyu, who is she?" This the time he dreaded drama. Runtse ido yayi ya kamo hannunta zai jawo ta jikin shi. Ganin yadda jikinta ke bari ta wani warce hannunta da ƙarfi daga riƙon da ya mata. Cikin rawar murya ta ce, "Wannan wani irin jaraba ne, Aliyu? Watan ka ɗaya can kana tare da su, shine zaka dawo ma ba za a bari ka dawo kai kaɗai ba, sai an haɗa ka da wata. Wacan ma a rasa da wacce za a haɗa ka, sai wannan mai kama da 'yan Ethiopia raguwar yunwa." Sosai ran Batul ya sosu jin abin da Aji da ke kiranta. Lokaci ɗaya hawaye ya kawo idonta, ta sunkuyar da kanta. Shi ma aburan shi ya ɓaci cin maganganunta, amma bai san nuna gaban Batul don ya gama cika mata bakin yana son matarsa kuma bai son ta raina ta. Iska ya fitar daga bakin shi ya birkita lallausan gashin kansa ya ce, "Calm down, babe. Kin san she is my cousin and babe, karatu fa ta zo yi, nothing else. Babanta ne bai son ta yi zama hostel, shi yasa yake so ta zauna gunmu." Da mamaki Batul ta ɗago kanta jin abin da ya ce, shi kansa bai san lokacin da ya yi formulating ƙaryan ba. Lokaci ɗaya kamar da can ya tsara ajiyar zuciya ta sauke ba tare da ta shirya ba. Sai dai duk da haka zuciyarta bai bar ta fasa ba, don ita har ga Allah ta tsani Batul with passion. Ita kanta bata san dalilin ƙin da take ba. Janyewa ta yi daga jikin shi tana karewa Batul kallo tana yamutsa fuska. Ganin yadda jikin Batul ke kyalli saboda gyaran da ya sha, ta san hasken Batul bai kai haka kyau ba. Gashi sai wani kyalli take yi kamar amarya. Na hankalinta ya kuma tashi, ta ce, "To in suna son karatun ta waje sai an kawo ta gidana ne za ta yi? Na san duk salon sa ido ne aka haɗo ka da ita. Babu wani karatu, sai ka ce wanda nake yankan naman shi ina ci, ba za a bar mutum ya huta ba. To wallahi sai dai ko ni ko ita a gidan nan, dan ba zan yarda da harkar munafukai ba." Ta faɗa hakan tana masa wani matsiyacin kallo tana girgiza kafa. Da mamaki ya tsaya yana kallon ta, wai shi Aji da ke yi wa shirmen nan a gaban yarinya dan ta raina sa. Kallon Batul da ita ma ta tsaya jin abin da Aji da ke cewa. Karasawa ya fuskar sa ɗauke ya kama hannunta ya yi hanyar staircase da ita. Mutuwan tsaye Aji da ta yi ganin abin da ya a tsorace take kallon Abu Trap ko shi ɗin ne, don ta san ko da safe sai da ta sake duba maganganun da ta yi mashi ta ga kuma komai daidai yake. To ya aka yi iya tsallake maganar ta har ya ja hannun wannan shegiyar da yake ikirarin kanwarsa ce suka bar ta tsaye? Wasu hawayen masu ɗumi suka shiga bin kuncinta, ta bi su da kallo. Batul kam ta kasa cewa komai sai bin shi da take yi a baya. Gabanta na faɗa. Wani ɗaki ta ga ya buɗe suka shiga, kallon ta yi ya juya ya ja ƙofar ya fita. Juyawa sai tana ƙarewa ɗakin kallo. Ɗan madaidaici ne mai kyau, komai na ciki grey and white ne. Ɗaya daga cikin sofan ɗakin ta je ta zauna don ita bata san ko ɗakin waye nan ya kawo ta ba. Yana fita daga ɗakin ƙasa ya dawo inda Aji da ke tsaye, ta kasa gaskata abin da take gani a idon ta. Ganin shi yana nufo ta ya sa zuciyarta yin sanyi don ta san bokan nan ya yi assuring ɗinta komai zai daidai. Sai dai hakan bai hana ta tsuke fuska tana hawaye ba. Magana ya fara yi mata ya ce, "Aji, da me ke damun ki wai kike abin da kika ga dama yanzu kamar wata yarinya?" Murmushin takaici ta saki, ta san dole ma asirin nan ya kama shi. Idan cike da bala'i ta ce, "Dole mana ka ce me ke damuna? Ka je an gama munafurce min kai, shine zaka zo kana tambaya ta me ke damuna?" Ya san ya fara losing control dan ran shi ya fara ɓaci, amma baya son biye mata su yi faɗa after a long time. Matsowa ya gabanta yana kallon idon ta ce, "Control and hear me out. Ki daina wannan haukan da kike yi. It is not what you are thinking." Oh, har zuƙa ta sake yi dan yanzu ta fara tsoratar maganin nan bai kama shi ba kenan. Rai shi ta ce, "Lallai Aliyu." Kai dan dariya mai sauti ta ce, "Ai kuwa yanzu zaka ga hauka in baka fita da tsinanniyan nan daga cikin gidana ba wallahi." Ran shi yayi mugun ɓaci. Ke Idan tana zubar da hawaye tana kallon shi tace, "Me za ka yi min kuma bayan wanda ka riga da kai? Ni na san munafukan da ke gida ne suka haɗo ka da wannan mai kama da ka." Bata samu ƙarasa maganin da ke bakin ta bai daka mata wani irin tsawa tare da damƙo ta ya shaƙe ta yana huci. Tura ta yi lokaci ɗaya idan sai ya kaɗa. Batul da ke ɗaki tana kalle kallonta ta zauna a takura sosai ta tsorata jin karan a falo. Jiki na ɓari ta buɗe ƙofa don ganin ihun me ta ji. Sakkowa ta yi tana kallon su, banda rusa kuka babu abin da Ajida ke yi. Juyawa yana kallon Batul. A tsawace ce, "Come on, get back before I get there yanzu." Sosai Batul ta tsorata ganin yanayin shi, sai dai bata nuna ba ta juya. Bata nuna ba ta juya a hankali ta koma sama tana share hawayen da ke son zubowa daga idonta. Koma ɗakin ta rufe shi. Juyawa Abu Turab ya haura sama a fusace shige bedroom ɗinsa. Tsaki ya ganin how untidy the room is. Wai kuma mace ce ke rayuwa ciki. Toilet ta nufa ya wanke baki ya ɗauro alwala ya fito ya tada sallah. Ya jima zaune kan darduma yana mamakin hali na Ajida. How will she be insulting his family into his face kuma ya dinga tolerating haka? Tsaki yayi a zuciyarsa ya ce, "Na san maganin ki." Miƙewa ya shiga toilet don yin wanka, cikin ƙananan kaya ya shirya. Bayan ya fito ya ce bedsheet ɗin kan gadon ya shimfiɗa sabo. Bai tsaya gyarawa ba ya kwanciyarsa tare da lumshe ido. Lokaci ɗaya ya buɗe ido ya miƙe zaune tuno Batul da ya sauka yayi daga kan gadon ya fita daga ɗakin ya nufi wanda ya kai ta. Tura ƙofar ya shiga zaune ya same ta can ƙarshen gado ɗakin ta jingina jikin gadon, kana ganin idon da ka san kuka kuka ta gama. Ya wani haɗa rai ya ce, "Wato ni kike jira in zo in maki sallan in maki wanka ko? Are you okay?" A ɗan tsawace ya ƙara maganan yana mata mugun kallo. Miƙewa ta yi da sauri gabanta na faɗuwa ta fara waige inda za ta ga ƙofar toilet. Ta ji ya ce, "Over there." Juyawa ta yi tana kallon inda ya nuna mata sannan ta ƙarasa ta buɗe ƙofar ta shiga. Very neat toilet ɗin mai haɗe da bathroom, sai dai da gani ka san ba a amfani da shi. Ba laifi yana da girma sosai. Ta daɗe tsaye toilet ɗin ganin babu toothpaste, babu toothbrush, babu sabulu da sponge. A hankali ta juya a sanye ta tura ƙofar ta fito daidai lokacin da shi ma ya shigo ɗakin. Kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kai. Sabon brush da toothpaste ya ajiye mata gefen gado da sabulai da shower gel, sai wani sponge mai laushi da brand new white towel. Duk lokaci ɗaya ya jure su sannan ya juya ya fice. Ƙarasawa gadon ta yi ta ɗauki wanda za ta yi amfani da ta koma bayin wanka ta yi gaba ɗaya. Bayan ta wanke baki sannan ta ɗauro alwala ta fito. Ta daɗe zaune kan darduma hawaye na bin kuncinta tana roƙon Allah ya yi mata katanga tsakaninta da Ajida, don har ga Allah tsoronta take ita dai. Ko kaɗan ba ta ji haushin matsayin da Abu Turab ya bata a gidan ba gaban matar tasa na cewa ita cousin ɗinsa ce da ta zo karatu kawai. Share hawayen idon da ta yi murmushi don ita ma ya sama mata sauƙin bala'in matar tasa. Buɗe ƙofar ɗakin ta ji an yi da ɗaga kai da sauri tana kallon sa fuska ɗaure ce, "Ki sauko ki sama ma kanki abin kari." Ganin yana tsaye har lokacin yasa ta miƙe tare da nufi ƙofar da dogon farin hijab ɗin jikinta. Juyawa ya tafi bayansa a tare suka sauko downstairs, sai dai duk a tsorace take. Gaban ta ya mugun faɗuwa ganin Ajida zaune har lokacin a falon, idan nan nata duk ya kumbura alaman ba ƙaramin kuka ta ci ba. Ko kallon inda take bai yi ba ya nufi kicin. Batul kam kanta a ƙasa take bin bayansa kamar munafuka. Ajida ta bi ta da wani mugun kallo cike da tsana. Suna shiga kicin ɗin duk ya nuna mata food stuffs ba tare da ya kalle sa bai ce, "Sai ki duk abin da kike so." Daga haka ya ɗauki mug ya haɗa kofi don akwai ruwan zafi a kettle. Ya fice daga kicin ɗin. Misa ta yi da kallo a tsorace kadda ya tafiya zai yi ya barta daga ita sai Ajida a falo ta zo ta riske ta. Tunanin hakan ya ɗaga mata hankali sosai ta kasa motsi inda take. Shi kam yana haurawa sama Aji ta bisa da kallo hawaye yana bin kuncinta. Ita ta san tana son Aliyu tsakaninta da Allah, ta rasa yadda za ta yi ya zama sai abin da ta ce masa. Yanzu duk kuɗin da ta kashe asirin nan bai yi tasiri kansa ba. Lallai da sake dole ta kira mom yanzu ba da daɗewa ba. Kallon ƙofar kicin ɗin ta yi zuciyarta na farfasa, sai dai tana tsoron shiga ta riske Batul don ta san Abu Turab zai iya yi mata komai yadda ransa ya ɓaci. Miƙewa ta yi rai babu daɗi ta haura sama tana tunanin mafita, don ita kam wallahi shegiyar ba za ta zauna mata a gida ba da sunan karatu ta dinga mata leƙen asiri. Ƙofar ɗakinsa ta tura a hankali ta shiga. Kwance ta same sa idon shi lumshe. Ta ƙarasa kan gadon ta kwanta faffaɗan ƙirjinsa ta saki kukan kisa ta ce, "Don kaga ina son ka Aliyu shi yasa kake walaƙanta ni haka ko? Ni ba ni na ɗaura ma kaina son ka ba, Allah ne ya ɗaura min, kuma da zan iya da na cire shi tuntun na huta." Ta fashe da wani matsanancin kuka. Ɗago kansa yayi yana kallon fuskarta da ya wanke da hawaye. Ya sauke ajiyar zuciya ya rungume ta ya ce, "Ya zaki dinga faɗin bad things about my relatives, Ajida? Ni kuma ba haka nake ba naki ba. You are the cause of every fight between us. Ba kya daraja family na, Ajida." Shiru ta yi tana sauke ajiyar zuciya. A hankali ya shiga shafa dogon gashin kanta da ke ta kamshi. Cikin sanyin murya ya ce, "You know I love you, babe. You are the cause of everything." Batul Will only be here for some time. Sannan yarinyar ba ta da damuwa and of course she will be of zaki ji daɗin zama da ita. She's a nice girl. Jin Aji da bata ce kuma bai yasa ya ɗago kanta yana kallonta. Cikin shagwababbiyar murya ta ce, "To shekara nawa ne karatun nata?" Ya ce, "Ban sani ba babe, ni ban ma san me take karanta ba. Dad ɗinta ne ya ce yana son ta zauna gunmu ta yi karatunta. Kin ga ba zan iya ce masa a'a ba ne. Kuma ma ni ma ai nauyi aka ɗaura min yanzu, don dole wani abin na makaranta ni zan mata. Don haka ba ke kaɗai abin nan ya shafa ba, har ni babe." Shagwaɓewa ta yi kuma ta shige cikin su ce, "To shine zaka nemi tijara ni a gaban ta babe har kana?" Bata ƙarasa ba kawai ya haɗe bakin su. Nan fa suka lula wata duniyar, ya shiga gwada mata, shiga gwada ma Aji da yanda ya kewarta, ita ma haka duk ta rikita shi. Ƙarfe 12 saura ta farka daga bacci, ta zame jikinta a hankali da nasa don ba ta son ta tada shi. Ta nufi bathroom, wanka ta yi, ta fito ta shirya cikin wasu shegun kaya irin wanda ta saba sawa, ta fito ɗakin ta sako falo. Pizzan da ke ajiye har lokacin ta nufa. Batul kam tsayawa sai tana karewa kicin ɗin kallo. Kicin ne mai girman gaske da ya sha kayayyakin aiki, sai dai da gani babu maintenance. Ta fi minti 10 tsaye kicin ɗin ko za ta ji Aji da ta shigo, amma shiru. Haka yasa hankalinta ya kwanta, sai dai kuma ta rasa me za ta dafa. Ga kicin ɗin duk yayi ƙura, ba ta yi gigin gyarawa ba. Ta ɗauko handle ƙwaya ɗaya ta buɗe fridge, nan ma ta ga sausage. Babu ɓata lokaci ta ɗauko dafawa. Haɗaɗɗen noodles. Standing fridge ɗin da ke kicin ta buɗe ta ɗauko ruwa ta fito. Ajiyar zuciya ta sauke ganin Aji ta bar falon. Da sauri ta haura sama da duk ɗakunan a jere suke iri ɗaya, ta rasa wanne ma ta fito daga ciki. Hannu ta sa za ta buɗe wanda ke bayan ta, tuna ai da zai sa ta bata ga an wuce kowanne ɗakin ba. That means na farko ne. A hankali ta murɗa ta shiga turawa, ta kai seconds 3 kamin ta sa kai ciki ɗakin. Ajiyar zuciya ta sauke ganin bata yi mistake ɗin ɗaki ba. Shiga dai ta zauna ta fara cin abinci ta rabanta da abinci tun kamin su bar gida, sai yanzu da take ci. Ko a jirgi ma ƙin ci ta, sai a lokacin idon ta ya kai kan medium fridge ɗin ɗakin. Frame ta gani daga saman shi mai kyau manne a jikin bango. Hoton Abu Turab ta gani da uniform ɗin aviation a jikin shi, tsaye gaban wani jet tana dariya. Yayi kyau a hoton, duk ta san ya ɗan juma don ta ga girman shi bai kai yanzu ba. Hoton ta ƙurawa ido don bata saba ganin dariyan shi ba. The only time she could remember, ranar da ya dawo da ita gida, ranar da za su yi prom, ya ga su Ahmad na tare. That was the only day ta ga murmushin shi. Dan koran auren shi bata ga yana dariya. Dan tsaki ta ja, to ita meye nata ma da dariyan shi? Yanzu matsalar ta Aji da juyawa ta tana duba ko da wani frame ɗin, ganin babu wani ta jawo abincinta da ya ɗan huce ta fara ci, don dama ba mai cin abinci mai zafi ba ce. A hankali take ce har ta gama ta sha ruwa, ta ɗau plate ɗin ta ajiye kan fridge ɗin, don ita tsoron fita take, har ta je ta haɗu da Ajida. Dawowa ta yi kan gadon ta kwanta, sai yanzu take jin gajiyar da ke jikinta. Tunanin rayuwarta ta shiga yi a gidan, da haka har bacci ya ɗauke ta nan kan gadon. Ɗaukan fizzan Aji da ta yi ta dawo falon ta zauna tare da cire wayanta da ke aljihun wandon da ke jikinta. Ranta gaba ɗaya a dagule ke, don tsakaninta da Allah ba ta son Batul gaba ɗaya. Zamanta kusa da mijinta sai ta ɗauke slice ɗin pizza ɗaya ta fara ci tukuna ta fara neman layin mom. Don a san yadda za a yi wannan aikin nasu bai ci ba. Ringing mom ta ɗaga, mom ce ta fara magana da ya dawon. Cikin ɓacin rai ta ce, "Mom, ya dawo, babu abin da ya faru yadda muka tsara, sai ma wani masifaffen da ke son bibiya ta yanzu. Wani masifan da ke son bibiya ta yanzu." Cikin hanzari mom ta katse ta da cewa, "Ban gane ba, kina nufin asirin bai yi tasiri ba ko me? Kuma masifar me na ji kina kira wa kanki?" Kuka ne ya subcewa a ce, "Mom, babu wani aiki da bokan nan na Zainaba ya iya. Duk ƙarya ya mana ya karɓe mana kuɗi. Idan yanzu haka wata matsalar ce kanta da." Mom ta ce, "Ke ce dai kika je kika yi shirme, baki ba abin da malamin ya ce ba. Ko ba mun yi da ke in ya dawo ke da kanki zaki je tarbarsa ba dan ki tabbata ya bi ta kan abu?" Cikin shishshika ta ce, "Mom, ni na ce miki na san zai dawo ne ma? Ina kwance kira ni wai sun dawo, kuma sai na tabbata duk komai daidai." Mom ta ce, "To na ji, yanzu kuma matsalar me na ji kina cewa na bibiyar ki?" Ta ce, "Mom, sun haɗo shi da wannan 'yar iskan mai kama da refugees ɗin Ethiopia. Ni tun farko ai sai da na ce muku ba na son ta, gashi yanzu wai a gidana za ta zauna." Mommy ta ce, "Ban gane ba, wai wace yarinya kike surutu haka akan ta?" Ta ce, "Mom, ko ba yarinyar nan ba Batul, dan munafurci irin nasu da baya karewa shine suka haɗo shi da ita, wai karatu za ta yi, kuma a rasa inda za ta zauna sai a gidana." Kasance sai da cewa, "Ni fa ban gane wa kike magana ba akai har yanzu. Aji da wace ce ita?" Ta ce, "Mom, wannan yarinyar da ya zo da ita a motar da za mu dinner, bayan nan a wajen dinner ta kusa faɗuwa har ya riƙo ta, to ita fa mom." Mom ta ce, "Oh, jaraba, to wannan duk ba matsala ba ne, su suka sani. Mu yanzu tashi muke, tashi muke, in dai muka samu muka yi tasiri akan shi ai mun gama da kowa da kowa.
Wulaƙanci kaɗai ya ishe ta har sai ta nemi hostel ta koma gidan ubanta. Karatun kuma ai su ma da nasu gidan a can da sun sa ta zama ai. Ajida ta ce, "To Mom, ni yanzu ya zan yi da shi? Ni ba zan iya da baƙin halin nan nashi ba. Ko ɗazu ina ce abu yayi na kama mishi hauka, ashe babu abin da ya to da na ga a hankalin shi yake shine fa na sako. Wallahi baƙin rai nashi daban yake. I can't take it." Mom ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Zai bari ki zo Nigeria." Kai ta girgiza kamar Mom ɗin na gaban ta ce, "Mom, wallahi ko giyar wake yake sha ba zai bar ni ba. Dan ni da kaina na sha faɗa mishi ba son zuwa. Ko wancan bikin da muka zo na san da abin da na shuka shi yasa, amma da cikin nutsuwarsa yake babu inda za mu tunda da baki na nuna mishi bana son zuwa." Mom ta ce, "To shikenan, yanzu za mu yi magana da Zainaba sai mu ji yadda za a yi. Duk yadda aka yi zaki ji a waya." Ta ce, "To Mom, ki gaida Dad." Da haka suka katse kira. Ɗaya saura ya buɗe idon shi ganin Aji da bata nan, ya san tana ɗakin ta. Tashi yayi dafa kanshi tare da sauke ajiyar zuciya. At last dai ya shawo kanta, ya kuma san ta haƙura. Miƙewa ya faɗa tana da sakarwa kanshi shawa, ya yi wanka, ya alwala, sai da ya fito ya canza kaya zuwa English wears. Ƙarfe 1:15 ya gani lokacin, ya san by now ya fara jin yunwa. Ɗan tsaki ya ja tana da ya Aji da ba iya abinci ta yi ba. Yanzu dole ya dawo gidan da zai riƙa fita yana nema kan shi abinci. Tunawa ya sake Batul na gidan. Wani zuciyar ya ce mishi ai sai ta riƙa dafa muku, wani kuma ya ce mishi yarinyar na ce za ta yi maka girki, baka shirya cin abincin ba kenan. Dan tsaki ya ja dan ita ma yanzu wata liability ce. Fitowa ya buɗe ɗakin Aji don sa ta ta yi sallah, dan in ba faɗa mata aka yi ba to ba yi za ta yi ba akan kari. Ganin bata nan ya fito ya yi hanyar ɗakin da ya ajiye Batul. Kan gado ya same ta kwance tana bacci, ta ne waje ɗaya cikin bargo. Ƙarasawa ya bakin gadon, ya sa hannu zai yaye bargon, ya ga small figure ɗinta na bacci peacefully a ɗan takurar kitson da aka yi mata ya rufe rabin fuskanta. Ɗan taɓa baki ya yabi gefen gadon da nufin tada ta, amma ko motsi bata yi ba. Cire bargon ya yi, lokaci ɗaya ta miƙe zaune da sauri ta shiga komawa baya ganin sa. Tsaki ya ce, "Kin ma yi breakfast ɗin kusa?" Kai ta gyaɗa ba tare da ta kalle sa bai ce, "Good, sai ki tashi ki yi sallah, ki ƙara komawa kicin ki sama ma kanki lunch, don matata ba ta girki." Jin bata ce komai ba ya duka kusa da ita har tana iya jiyo numfashinsa da ƙamshin turarensa da ya cika ta. Cikin kaushin murya ya ce, "Hope I'm clear." Kai ta gyaɗa masa tana ƙoƙarin mayar da hawayen idonta. Ya juya ya fice daga ɗakin. Kwance ya tadda Aji da falo, kwalin pizza duka uku a buɗe an tattaɓa kowanne, sai apple a hannunta, yana kallon TV daga gefen ta. Ya zauna ya kamo hannunta yana kallon ta ya ce, "Shine kika gudo kika bar ni ko babe?" Ba tare da ta kalle shi ba, don ita kan Batul ta tsaya mata a ta ce, "Ai bacci kake yi shi yasa na dawo nan." Murmushi ya ganin yadda ta ba sa amsa, ya miƙe ya ce, "Tashi ki yi sallah." To ɗauke kai ta yi kawai, kwalin da ta yi train ya bi da ido. Ya kaɗa kai ya koma sama. Yana idar da sallah ya koma gaban desktop ɗin da ke a ɗakin shi. Buɗewa yana dudduba saƙonnin da aka turo mishi, yawanci daga office ne, sai ƙarshen ne ya gani daga Sadiq. Sai da ya gama buɗe na office ɗin tukunna ya buɗe wanda Sadiq ɗin ya turo mishi. Tsayawa ya gama karanta abin da yake cikin tukunna ya yi wa sauran reply, sannan ya kashe ya ɗauki wayan shi ya shiga neman layin Sadiq. Sadiq na ɗauka ya ce, "Yo bro, kun isa lafiya?" Abu ya ce, "Sallama kenan." Kai Sadiq ya sosa kamar yana gaban shi. Ya yi sallama, Abu ya amsa ya ce, "Ya na ga ka turo min abu ta email." Sadiq ya ce, "Eh, Abu ne ya ce in turo maka acceptance letter Batul ne into London University of Economics ba." Abu ya ce, "Tun yaushe aka nema mata admission ɗin? Like everything is so fast, kuma tana da wannan ƙoƙarin ne na karatu a can nema." Dariya Sadiq ya sa ya ce, "Ya Abu, don't estimate Batul, yarinyar na da ƙoƙari sosai. Ai sai da aka yi issuing transcript ɗinta suka bata admission. To kaga dai are satisfied with her performance." Ya ce, "Fine, naji, sai an jima, ka gaida gida." Ya ce Sadiq ya ce, "Okay bro, a gaida min Batul da sis Ajida." Ya ce za su ji. Daga nan ya katse kiran, duk da yana son jin muryar amma bai kira ta ba don bai son ta ɗaga masa hankali da zancen Batul. Kan abin sallah ta zauna ta yi jigun. Bayan ta idar da sallah, akwatinta da wayar ta ke ciki ta hango daga gefe, bata san ma koyaushe aka shigo da shi ba. Da murna ta tashi ta isa buɗe akwatin, wayar ta da ke ciki ta ciro ta kunna. Ganin layin da ke ciki yasa jikinta ya sanyi, ta koma bakin gadon ta zauna. Yanzu sai ta sayi sabon layi kenan. Dan tsaki ta yi ta jefa wayan kan gado. Tana missing gida, tana son ta yi magana da anti da kowa ma. Hawaye ne ya fara gangarowa daga idonta. Tunanin ramin Ne ya faɗo mata da hanzari ta miƙe tana dariya ta ɗauko wayar daga kan gado. Babu ɓata lokaci ta ramin ta murmushi a fuskarta ta shiga dialing anti. Kamar jira ake yi aka ɗaga. Ɗauki wayan da murna ta ce, "Hello anti, ina kwana?" Ajiyar zuciya an ta sauke daga ɗaya ɓangaren har Batul na jiwa ta ce, "Lafiya Batul, halan yanzu kika tashi daga bacci, na ji kina kwana." Dariya Batul ta yi tana goge hawayen idon ta ce, "A'a anti, garin ne kamar safiya shi yasa na ce kwana, yanzu na yi azahar ma." Anti ce, "Yayi kyau Batul har ma." To masu sauraro, nan muka kawo ƙarshen dangi, sai ku tara a cikin shiri na gaba wanda za mu dinga kawo muku a kowace rana da misalin ƙarfe 7:30 na dare.